An kama ma'aikacin gidan zun nan da ya yi wa gwaggon biri ciki, ya faɗi dalilansa.
A rowa wata ta wata.
A wani yanayi mai ɗaura kai da matuƙar ban mamaki, an gano wani mutum mai shekaru 38 da yake aiki a gidan zu wanda yake lalata da dabbobin da yake kula da su. Hukumar gidan zu ɗin da mutumin ke aiki ta gano abin da yake yi ne ta hanyar amfani da ɓoyayyun na'urorin na ɗan faifan bidiyo bayan an fara zarginsa da aikata halayyar da bata dace ba ga dabbobin da yake kula da su. An yi amfani da ɓoyayyun na'urorin wajen kama shi yayin da yake aikata mummunan ɗabi'ar. Ma'aikatan gidan zu ɗin da ke cike da mamaki sun bayyana cewa ya ɗauke su lokaci mai tsawo kafin su gano abin da ke faruwa. Sha'awar wasu dabbobi na motsawa ne lokacin da za a ba su abinci, a cewar wani ma'aikacin gidan zu mai gogewar aiki ta fiye da shekaru 14. Zarginmu ya ƙara ƙarfi ne bayan mun gano cewa macen gwaggon birin mafi yawan shekaru da muke da ita na da juna biyu. Tsawon shekaru 10 kenan da muka ware mata gurin ajiya saboda masifarta, a saboda haka ba mu ga yadda za a yi ta samu juna biyu ba, a cewar Yahaya. Da farko ba mu fahimci menene ke faruwa ba, a cewar daraktan gidan zu ɗin. Sannan ya ƙara da cewa sai bayan da muka yi amfani da na'urorin naɗar bidiyo na sirri sannan muka gano gaskiyar da ta girgiza mu kuma ta ba mu tsoro. Sai dai da aka tunkari ma'aikacin da ya aikata hakan, ya musanta cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi, amma daga baya ya shaida wa jami'an 'yan sanda cewa duk abin da ya aikata da amincewar gwaggon birin ne. Ya ce duk abin da ya aikata da amincewar dabbobin. A cewar wani jami'in ɗan sanda, Abubakar Jihar, ya ce shi da dabbobin suna ƙaunar juna, kuma ya bayar da haƙuri akan cikin da ya yi wa macen gwaggon birin, kamar yadda ya shaida wa kafafen yada labarai na cikin gida. Sannan ya ƙara da cewa bai san cewa mutum zai iya yi wa jinsin biri ciki ba. Wannan abu ya faru ne a Kalimantan a yankin tsibirin Borneo na ƙasar Malaysia.
Allah sarki, Allah sarki. Yau ga ma Pyramid Radio. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen.